Akwai irinsu kashi na 15. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Idan ma saurare ba ku manta ba, mun dakata ne daidai inda taɓe baki ta ce, to shine ma zaki ma wani damun kanki don an kashe ɗan iska irin Injiniya Hussein. Yanzu da zaki je ki samu matansa murna suke yi, domin dai dama bai sakar musu dukiya ba, dukiyarsa ta matan bariki ce. Ke Rafi'a, majority na maza fa haka suke, kadangarun bariki su sun fi morarsu, shi yasa mata da yawa suka bijirewa aure. Kin gani yunwa ma nake ji, tashi mu je mu ci abinci, momi ta fita. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, wurin ne muka dakata mu da masoyin mu Afwan, Afwan, Afwan. Miƙewa ta yi suka nufi dining suka fara cin abinci. Ita dai kawai dai juya cokali kawai take yi, ba ta iya cin abincin, hawaye take ta ɗaukewa. Ta koma saman kujera ta kwanta ta fara kiran wayar Yusuf. Kira ɗaya ya ɗaga ya ce, me yasa idan na kira ki ba ta shiga? Numfashi ta sauke ta ce, kana ina yanzu? Yanayin muryarta kawai ya ji ya san tana cikin damuwa mawuyaci. Ya ce, yau nake shirin barowa France, na samu labarin kin dawo Najeriya. Ok, in ka shigo don Allah ina son ganin ka, don Allah ka ji? Aje wayar ta ta koma ta kwanta, zuciyarta a cunkushe da rashin mafita. Zuciyarta na faɗa mata aure gabanta. Zuciyarta na faɗa mata aure gabanta ya faɗi. Ta tashi zaune ta ce, aure kuma? Tasowa Munira ta yi ta zauna kusa da ita ta dafa ta ta ce, damuwa, matsala, hawan jini, ciwon zuciya duk suna cikin aure. Kinga, ki manta kawai, wallahi da ki aure gara ki bashi dama abun da yake so ya rinka samu. Kinga ba zai wani takura miki ba. Ke idan ma kika nuna masa babu komai ma fa za ki rayuwarki da alhazawan birni kuma shi ma ki yi da shi. Soja zama yake guri ɗaya ne? Ba sai ma ya samu hutu yake zuwa inda kike ba? Miƙewa ta yi ta fito harabar gida, ta nemi guri ta zauna tana ƙarfafa wa zuciyar da dole ta yi fito na fito da wannan mulkin na Abdulkadir. Ya fahimci ta daɗe da daina tsoronsa tun tana sakarya kafin nan ta san ‘yancinta. Takurewa ta yi ta kwanta da kanta kan kujera, siraran hawaye ne suka fara zarayowa akan kumin idanuwanta cikin mutunci da ta kasa mantawa wanda ya yi mata cin mutunci. Ta kasa yafe mishi yana yawo mata. Flashback again. Tura shi ta yi ta kasa Tura shi ta yi ta ƙasa, ya maƙale ta a jikinsa sosai yana shafa bayanta tare da bin inda shatin bel ɗin nan ya tara mata jini da hannuwansa. Ɗumin ruwa ta ji a tsakiyar kanta wanda ya sa ta ɗagawa. Idanuwansa ta gani a lumshe, hawaye na zubowa. Ta yi saurin kai hannuwanta ta share masa hawaye. Ya buɗe su a kanta suka kuma rungumo juna, ya kama shekar kuka ya ce, na rasa a cikin lokuta me yasa nake kasa uzuri wa rayuwata Rafi'a. Na daɗe da amincewa ke rayuwata ce, don Allah ki yi haƙuri, wallahi da gaske nake ƙaunar ki. Wai meye ma ya dawo da Balkisu gidan nan ne? Mu je ciki ta bar miki gidanki ko? Girgiza masa kai ta ce, kawai dai ta bar min ɗakina ta koma ɓangaren baƙi. Nur, zuciyata za ta buga idan muna kiliya da ita, tana jin abin da nake ji a kanka kuma tana kallo na, ni na hana ta cika burinta na samun ka. Da sauri ya rufe mata baki ya ce, ba fa ke bace kawai, dama Allah da ya riga da ya rubuta ni naki ne ke kaɗai, shine kawai dalili. Daga ta yayi cak kamar wata 'yar yarinya suka shiga ciki, har ɗakin sa ya shiga da ita. Baturun ya haɗa mata ruwa da kansa ya taya ta gasa jikinta. Ta gasa jikinta tamkar wata mai jego ko kuma in ce tamkar wata ɗanyar jego. Ya ɗauki wani abun nan treaty spray ya fesa mata duk gurin da ya tara jini ɗin nan, sai da ya feffesa masa irin wannan abun da suke fesawa nasu na asibiti. Ya rinka binta da tausa yana shashafa jikinta zuwa ƙasan breast ɗinta yana sunsunarta. Ta janye riko yana lumshe idanuwa, ya kama hannuwanta ya ɗora a saman duk ɗinsa ya ce, taimaka, taimako Nur, kar ta tsinke kin ji, numfashi take kin ji? Noƙe kafaɗa ta yi ta miƙe ta ce, ni ba na so, jikina ciwo yake min. To, da ke ya san laifinsa ne bai matsa mata ba, ya kwanta kawai dai gadon ya zare wandonsa yana shafa abunsa da kansa. Ta miƙe sosai sai sheƙi take tana ɗaukar ido, gashi sai wani licking take yi. Kan kaciyarsa sai fitar da ruwa take, hakan ya yi mugun sanya ta a wani yanayi, ta fara jin ita ma tana sha'awa. Ita ma ya fara sauko mata da wasu abubuwa na sha'awarta. Sha'awarta na motsawa ta fara mammatse kafa ta basar abunta a saman stool. Amma tana satar kallonsa yadda yake mulmula kaciyarsa.
Ta sa yana nishi yana sauke ajiyar zuciya. Bata san sanda ta matsa ta sanya hannuwa ta fara taya shi gyara tana tattaɓawa ba. Ya saƙalo ta da sauri ya ɗora ta a saman sai ya fara kiciciniyar danna mata abun nan nasa a cikin jikinta. Ta ɗauke numfashi saboda ta kasa sabawa da shigarsa a duk lokacin da zai shiga jikinta. Duk sanda ma zai shiga sai ta ji a jikinta kafin nan ya daidaita su fara samun natsuwa a tare. Yau jarabar tasa ta gaske ce ta sa ta gama daidaituwa a kansa. Ya ji lum abin nan ya saki wani ihu da sai da mata ya saurin ɗora bakinta a nashi, tun da dai gidan ba su kaɗai ba ne. Dama kuma gashi ɗakunan maƙwabtar juna ne, kowanne yana raɓe da na ɗan uwan shi. Ashe tun shigowar su Bili take laɓe tana kallon su tana haɗiyar takaici. Ba iya nan ta so abun ya tsaya ba, maimakon ma haka sai kawai dai ta jiyo shi yana nishi yana ihu yana zuba wa matarsa kirari da godiya na godiya da abubuwan da yake samu, musamman ma a wannan lokaci da ya tafi wata duniya wanda in ba mutumin da yake ciki ba ba zai iya gane me ake ji ba. Bayan lafawar komai ne suka yi wanka, yana ta nannanta mata kalamai masu daɗi da cewar matarsa da ɗansa suka fito. Suna fitowa ya ƙwanƙwasa ɗakin Rafi'a. Balkisu da take zaune saman stool da ta ci kuka ta ƙoshi, duk irin haɗuwarta da ɗaukar wankanta a wannan lokacin Abdulkadir ya ƙi koda kallonta. Nasara ɗaya da ta yi ita ce da yake biye wa duk abin da ta ce. Iya nan ma ta yi nasara domin aikin da ta bayar a yi ya fara ci. Buɗewa ta yi tana yatsinewa ya ce, "Kin san dai matar gidan nan ta dawo ko?" Wani kallon raini ta yi masa, bai kula kallonta ba ya ce, "Ni ki ɗauki duk wani abu da yake naki ki koma ɓangaren baƙi. A tsarin gidana ko su Salma ba su da guri a cikin gidana, kin ji?" Tsalle ta ce, "Haba ya Abdu, gaskiya a'a, ni kam nan nake so kusa da kai, kuma fa na faɗa maka." Figo ta yayi cilla ta falo ya nuna mata hanyar fita ya ce, "I say get out from my house. Balkisu, na ce ki fice min daga gida. Kin zo kina neman haifar min da matsala da iyalina. Dama sai da ya Hajja ta ce bata yadda ki zauna da mu ba, kika fito kika nuna cewa ai na tsane ki ne yasa ba kya son ba na son ki zauna da mu." Sumsum ta miƙe ta fara tattare kayanta ta ɗauki hanyar fita. Rafi'a da ke zaune bata ko kalle ta ba. Da gaske yau take jin tsanar Bilkisu ƙiri-ƙiri, ta yi mata sharri, ta haɗa ta faɗa da mijinta ba tare da ta san wainar da ake toyawa ba. Tun da Beli ta bar gidan ba su ƙara zaman lafiya ba, kullum maimakon abu ya yi sauƙi sai gaba ma da yake yi. Rashin mutuncinsa kamar ana ƙara masa. Babban abin da ke ɗaga mata hankali yadda lokaci guda ya daina kula ta, ko ɗakinsa ta je yadda suka kwanta haka za su tashi, baya ko sauraron ta. Wannan abu ya dame ta sosai. Lokacin da ta yanke shawarar yi masa magana ba ta yi tunanin maganar ƙarin ɓaraka ba ce a rayuwarta. Ta same shi a ɗaki lokacin watansu guda 3. Yana zaune yana danna system, ta zauna a gefensa ta zaunar da Hisham yana wasansa. Tun sun jima a haka sannan ya ɗago ya dube ta ya ce, "Ya aka yi?" Ƙasa ta yi da kanta. Yau dai kan ta yi niyyar cire kunya ta yi masa magana ko Allah zai sa ya fahimce ta, ya fahimci cewa ita ma fa wannan abun yana damunta. Dama Abnur. Rufe laptop ɗin yayi ya mayar da hankalinsa kanta ya ce, "Dama me? Faɗi, ina jinki." Sake natsuwa ta yi ta ci gaba da cewa, "Zuwa ne dama na ji laifin da na yi maka Amnur, ko wani abun ne maka wanda kake min wannan hukunci. Ina roƙon alfarma ka yi haƙuri, ina azabtuwa sosai. Kai ne fa ka hora ni da yanayinka, sai da na horo kuma ka janye min. Please dan Allah, me matsalar ne? In har laifi ne maka ina mai neman alfarmarka." Zuba mata idanuwa yayi kamar ba zai yi magana ba, can ya dafe cinyar ta ya ce, "Shine kika zo kika titsiye ni don ki ji laifinki ko? Okay, kin shirya jin laifin naki kenan." Jinjina kai ta ya murmusa ya ce, "Okay Rafi'a, rashin daɗi." Da sauri ta kalle shi numfashinta na neman ɗaukewa ya miƙe ce, "Shine kawai matsalar ki, kwata-kwata kin daina yi min daɗi. Ba kya gamsar da ni, cinki nake yi kawai kamar ina cin totuwa. Rafi'a, babu wani armashi a jikinki, komai ya ƙare. So kawai ki nemi magani shine." Yana gama faɗa mata wannan mugayen kalmomin ya shige bathroom ya bar ta tsaye cikin muguwar mutuwar jiki da tashin hankali. Bata taɓa tunanin wannan labarin zai bata ba, bata da daɗi. To yaushe ta zama haka? Yaushe ya daina yi mata ihun daɗi? Juyawa ya jikinta a mace babu wata kuzari, hawaye na ɗiga a idanuwanta. Ta koma ɗakinta ta zauna ta rasa ma me yake wa rayuwarta daɗi. Tana rungume da ɗanta tana kuka mai tsuma zuciya har ta samu bacci ya ɗauke ta a lokacin. Washe gari da zai fita bai neme ta ba, a ƙofar kicin suka haɗu ta gaishe shi ya ɗaga mata hannuwa. Yana fita ta fita shagonta da ke suna da gyaran wata amarya yinin sur, sannan ta koma gida ta gama abin da ya kamata ta yi. Ta yi wanka ta yi wa Hisham suka kunna kallo suka Suna tsaka da kallon ta ji tsayuwar motarsa. Duk da cewa zuciyarta babu daɗi yau haka ta hini, hakan bai hana ta buɗe ƙofa da nufin ta taro shi ba. Sai dai me ganin ba shi kaɗai ba ne ya sa ta ɗan dakatawa har zuwa sanda ma ya ƙaraso suka dubi juna. Ya karɓi Hisham yana binta da kallo, ganin Bilkisu take kallo, inda ya kalli Bili ya ga yadda take yi masa Rafi'a murmushi. Ya shige ciki abinsa, Bili ta dafa ta suka dubi juna, zuciyar Rafi'a ta tsaya cak da aiki na 'yan mintuna can ta tsinkayo muryar Bili na cewa, "To ya kika ga sabon shirin nawa, 'yar karuwa? Dama ita duniya ai juyin wainar lami ce. Yanzu wasan namu zai fara, za ki fahimci kuskurenki, ni da kika ratso kika sa shi namiji namiji kenan tabbas, amma zai zama sarrafa shi ya gagare ki domin shi mijinki ne, amma ya riga da ya zama tarihi, ba ke ba shi, sai ya zame miki abun marmari domin ganin sa ma sai ya gagare ki Rafi'a. Don shi na baro Maiduguri da dukkan shiri na, don ina son shi kuma zan rayu da shi ko babu aure tsakaninmu, zan ci shi a lokacin da nake so." Ciki ta yi ta bar ta tsaye da saƙaƙƙun maganganunta wanda ta gaggaya mata, tana ta'ajibin wannan al'amari. Da ƙyar ta ja ƙafafuwanta ta shiga ciki, ta nufi kicin ta haɗa abincinsa ta ɗauka ta nufi saman da shi. Tun da yanzu sai ya ga dama yake zaman falo, yana tsaye jikin miro ta ajiye ta ce, "Sannu da dawowa Nur." Matsawa ya ɗago ta ya ɗora haɓarsa a saman kanta tare da shigar da ita cikin jikinsa sosai, ya manna ta da jikinsa, ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "I really miss you, Nur." Hawaye ta ɗauke daga idanuwansa ta kwantar da kanta a kafaɗarsa tare da jan ajiyar zuciya ta ce, "Amma Amnur." Rufe mata baki yayi ya ce, "Abba ne ya ce ta dawo gidan nan saboda a can ɗin yawon iskanci take. Nur, ni ma bana son zamanta a gidan nan, amma mu yi haƙuri, saura wata 4 ta gama sabis ɗin." Bata kuma cewa komai bai zaunar da ita ya ce ta bashi abinci. Haka ta rinka ciyar da shi sai da ya koshi. Ta ɗebe kayanta ta fita da su sannan ta tafi ɗakinta. Ta yi shirin kwanciya ta kwanta. Baccinta ya yi nisa ta ji wayarta tana ringin, ta laluɓo ta ta danna ba tare da ta duba numban ba. Ta ji muryarsa can ƙasa ya ce, "Zo mana." Ware idanuwanta ta yi ta duba agogo, ƙarfe 1:20 ta yi kamar ma za ta yi magana sai kuma ta fasa, ta miƙe ta fito ta buɗe nashi ɗakin. Yana zaune a kan sallaya, ta isa gare shi ta rusuna ta ce, "Gani." Zuba mata ƙananuwan idanuwan sai a can ya ja numfashi ya ce, "Hakan ya miki kenan?" Sun koyar da kai ta ce, "Ya zan yi maka, Amnur?" Miƙewa ya cire rigarsa ya rataya a rack ɗin da ke cikin ɗakin na wardrobe ɗin. Ya juya ya ɗago ta ya zaunar da ita a kan gado, ya fice ya ɗauko Hisham ya sa shi a gadonsa, ya kashe musu dogon haske ya kunna musu ƙarami. Ya kwanta yana janyo ta jikinsa. Ta janye ya cafko ta da sauri ya ce, "Bari mana Nur." Cikin hasala ta ce, "Ya yi wuri Amnur, yau ka sanar da ni matsalata kuma yau ka neme ni bana da daɗi. Salam nake, na daina gamsar da kai. Da me zan kashe maka ƙishirwarka? Please dan Allah ka bar ni na nemi magani tukunna." Cikin fushi take maganar domin gabaki ɗaya abin da ya faru ɗin har yanzu yana nan a ƙwaƙwalwarta. Bai saurara mata ba, ya ci gaba da jagwalgwala ta har sai da mata sakar masa jiki ya shige ta. Ita dai kan ma bata ji wani yanayi na kafewa ko rashin ni'ima tattare da ita ba, ballantana ta ce ko kuma ta ji a ranta cewa tabbas ɗin bata da daɗi ɗin. Abun da ya bata tsoro da mamaki yadda ta ga ya haɗe rai ya shiga bathroom ya watsa ruwa ya fito ya kwanta tare da juya mata baya tamkar ba yanzu ya gama ciccinta ba. Bata saba da haka gare shi ba, don ma haka ta tashi zaune ta taɓa shi. Ya juyo ya zuba mata idanuwa, ta yi ƙasa da kanta muryanta na rawa ta ce, "Don Allah ka faɗa min gaskiya Amnur, da gaske ne bana da ni'ima, wai baka jin daɗi na?" Tashi ya zaune a sale ya ce, "Ƙarya zan yi miki ne kawai don na cutar da zuciyarmu? Nur, kin sani, kin san ni ba maƙaryaci ba ne, komin ɗacin gaskiya sai na faɗe ta. Ba kuma zan fara a kanki ba. Da gaske ba na tsintar komai a jikinki sai wahala. Gaskiya ni ba zan iya ci gaba da mu'amala da ke a haka ba. Ki nemi magani, daga ₦1 har naira millions zan baki in dai kan za ki samu lafiya ki dinga gamsar da ni." Yana faɗin haka ya koma ya kwanta. Ta sauko daga kan gado zuciyarta cunkushe, ji take yi kamar zuciyarta za ta fashe saboda tashin hankali. Ficewa wanka ta yi ta ɗauki ɗanta ta fice tana jin yadda kanta yake juyawa. Kwanciya ta yi tana sharar hawaye. Lokaci bayan lokaci, karin farko da ta ji kewar mahaifiyarta ta kama ta. Ta tashi zaune ta haɗe kanta da gwiwa tana kuka mai cin zuciya. Ta ji ya buɗe ƙofar ya shigo, ta ɗago ta kalle shi ta mayar da kanta cikin cinyarta. Ya zo ya janyo ta jikinsa yana shafa bayanta, dama yana Ya yi tunanin hakan zai iya faruwa, shi yasa ma ya kasa samun natsuwa sai da ya biyo ta. Cikin raunin murya ya ce, "Na san rashin sanin wanda za ki tunkara da matsalar mu shine ya sanya ki kike kuka ko Nur?" Da sauri ta ɗago masa kai tare da sanya hannuwa ta zagaye bayansa, ta buɗe baki cikin kuka ta ce, "Don Allah Amnur, kar ka raba ni da farin ciki na saboda wannan matsala. Na aminta idan ba za ka iya haƙura ba ka ƙara aure, wallahi ba zan taɓa zargin ka ba. Me farin cikin ki?" Ya faɗa yana shafa bayanta a sanye. Ta ce, "Kai ne, kai ne, kai ne Abdulkadir, ko da na ce zan iya rabuwa da kai, wallahi ƙarya nake. Da son ka aka halicci zuciyata, ko da kafin na san ka zuciyata ba ta karɓi so ba sai a kanka, kuma ba za ta ƙara karɓa ba. Ka tausaya min, ka bar ni na rayu da kai ko da zan yi zaman ɗa ne." Dariya ta bashi sosai yayi kissing ɗin goshinta ya ce, "Za ki iya zaman ɗanki tun yanzu Nur? Tun yanzu da kike da ɗa guda ɗaya za ki iya zama domin shi?" Da son tabbatarwa ta ɗaga masa kai ta ce, "Zan yi in dai a kanka ne Amnur. Son ruhi da jini nake yi maka, wallahi tallahi ba zan iya rayuwa babu kai ba." Shafa kanta ya ce, "Na iya sanar da Gana Hajja." Da sauri ta ɗago ta ce, "Kai haba dai." Murmushi ya ce, "Bana da kunya ko? To ba ita na faɗawa ba, ya Hajja na faɗawa yanzu ta ce wai na saka ki yi mata magana a nemi mafita tun wuri." Bata kuma cewa komai ba a wannan daren har sun fara bacci Gana Hajja ta kira ta faɗa kam ta shashi sai da ta rantse mata bata sani ba ita ma sai yau nan take ce mata za ta yi masa magana. Ko ma me ma zai faru gobe ta taho Maiduguri za ta haɗa ta da yayanta ya bincika lamarinsu, kamar akwai wani ɓoyayyen abu, matsala daga wannan sai wannan, a ce baya kwana ko biyu ko uku matsala bata faru ba. Washe gari da wuri ya gama mata komai ta ɗauki hanyar Maiduguri, direba ya ɗauke ta zuwa gidan gwamnati, ko zama ma bata yi ba Gana Hajja ta ce su tafi ba Bolari. Haka suka fita sun lashe sun ishe Malam Hamidan a zaurensa yana ‘yan ayyukansa, suka gaisa kana Gana Hajja ta zayyane masa komai, ya dubi Rafi'a sosai ya mata tambayoyi ta bashi amsa babu ƙaƙƙautawa. Can ya ɗago ya ce su shiga cikin gida zai ɗan yi wani abu. Sun ɗauki kamar awa ɗaya da rabi sannan ya aiko kiransu. Bayan sun zauna ya ce, "Hajiya Hauwa'u, wato yarinyar nan da gaske akwai sihiri a cikin lamarinta da mijinta. Raba su ake so a yi gaba ɗaya. Abun da ya sa abun ya ƙi tasiri dukkaninsu suna da tsayuwa akan addini. To kin san komai muƙaddari ne Hajiya Hauwa'u, babu mai iya canza ƙaddara amma addu'a takan sa ta zo da sauƙi. Za mu yi bakin ƙoƙarinmu insha Allah duk abun da zai faru zai zama mai sauƙi domin matsafa maƙiya Allah sun riga da sun shiga lamarin kuma ba ma mutum guda ɗaya ba ne ke wannan shirin." Nan ya harhaɗa mata magunguna, ya yi mata rubutu galan guda, sannan ya bata addu'o'in da za ta rinƙa yi tana yi wa ɗanta da suka yi godiya tare da ajiye abun sadaka suka tafi. Gana Hajja ta ce ba za ta koma ba sai an gama magunguna. Haka ta zauna har tsawon sati 5. To shi ma dai bai takura mata ba tunda neman magani aka taho, zama ɗaya ma bai zame mata kaico kuma tarnaƙi ga rayuwarta da farin cikinta. Bayan sati 5 ne ya zo suka tafi. Abun gwanin daɗi kamar ma zai ɗora ta akan cinya ko kuma in ce kamar zai ɗore, sai kuma ma me kullum wata shakuwa take ganin tana shiga tsakaninsa da Bili. Ba shi da aiki sai na kiranta a waya, idan ta fita ina take, me take yi, yaushe za ta dawo, yanzu tana ina. Tun abun baya damun Rafi'a har ya fara damunta, musamman da ya kasance tare suke fita da shi da safe su kuma dawo da yamma tare, gashi kuma kullum Bili ƙara tsanarta take yi kamar ta sa mata wuta ta kashe ta haka take ji. Wata ranar Juma'a ta fita zuwa shagonta saboda akwai bukukuwa suna da ayyuka, ranar ta bar Bili a gida bata fita ba. Tana cikin aiki ta tuna ta yi mantuwar wasu kaya da za su yi amfani da su, kamar kar ta je ta ɗauka. Kawai ta yakice ayyukan da ta fita ta nufi gida, a waje ta yi fakin tunda dai komawa za ta yi. Ta fito, sojan da ke gadin gidan ya buɗe mata gate ta shiga da saurinta, cikin sa'a ta ishe ƙofar falon a buɗe. Duk da ta yi mamaki bai hana ta shiga ba, ta kutsa kai tana duban yadda falon ya yi kaca-kaca. Ta wuce ɗakin ta ɗauki abun da za ta ɗauka, har ta kai ƙofar falo ta tuna da abun da za ta ɗauka a nashi ɗakin. Ta nufi ɗakin, haka nan ta ji gabanta ya faɗi sosai lokacin da ta kai hannuwanta kan handle ɗin da nufin buɗewa. Daurewa dai ta yi ta tura ƙofar ta saka kai ta shiga. Turus ta ja ta tsaya saboda nishin da kunnenta ke jiyo mata, ta kai idanuwanta kan gado.
Take ta ji wani sinadari ya saukar mata tun daga kanta har yatsan kafarta. Sai da ta ji wani tiririn tashin hankali yana taso mata, ta dafe kanta da bango da sauri tana tattarin yawun bakinta, jiri ya ɗebe ta, ta zube a ƙasa. Ta yi saurin sanya hannuwanta da dafe kanta, ta saki wata razananniyar ƙara ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdulkadir Balkisu, dama haka kake kai ma, ashe kai ma mazinaci ne." Wani kuka ne mai kunji ya ƙwace mata daidai lokacin da ya sauka akan Bilkisu ya fara lalubar wandonsa ya saka, ita kuma ta ja dube ta rufe jikinta da shi. Gaba ɗaya hankalinsa ya gama ƙololuwar tashi da borin kunya ya ce, "Nur, me ya dawo da ke gidana yanzu?" To, me ya dawo da ita gidanka? Gidanka ko gidanta ko gidanku? To, mugun ji mugun gani, Allah Ubangiji ya raba mu da shi. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.